Mutanen da suka zo suna zagin Aliyu da Talha da Zubair a gaban wa? A gaban Sa'adu ibn Abi Waqas ko? Suna aibata su. To dai ya yi musu abin da ya musu na addu'a, nan dai suka lalace. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yuhibbu Sa'adan, nan ne ko? Annabi ya kasance yana ƙaunar Sa'ad, wa yuthni alaihi khaira, annabi yana yaba masa, wa yad'u lahu, yana masa addu'a. Kullum ake karatun nan, ku lura da abin da ake magana akai. Ana magana ne akan Annabi Muhammad. Idan annabi yana son abu, ko ba mu san dalili ba, za mu so wannan abu. Ana ganewa? Bare kuma dalilin gashi wadihun wajali, a fili yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar Sa'ad, yana yaba masa akan gudunmuwar da yake ba musulunci, sannan yana masa addu'a lokaci bayan lokaci. Tuhaddithuna Aisha radiyallahu anha an zalika. Wadda ke bamu wannan labarin ita ce ummuna Aisha, take mana bayanin yadda al'amarin yake. Fatakulu, take cewa araka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama za ta laila, wani dare annabi ya ji yanayi na gajiya. Ana fahimta? Annabi ya ji yanayi na me? Na gajiya. Domin dai annabi mutum ne, ɗan adam ne. Ku rabu da waɗanda suke ihu a titi wai annabi ba mutum ba ne. To aljani ne? Wannan rashin hankali ne. Mutum ne. In ka ce ba kamar kowa ba, ai annabi ba kamar kowa ba ne dama. Annabawa ma yana gaba da su gaba ɗaya, bare wanda ba annabawa ba. Kawai neman jidali ne na waɗanda ba su san mutuncin kansu ba. Sai mutum ihu yana bin titi, annabi ba mutum ba ne. To aljani ne? Eh, saboda Allah, me yasa komi sai an nemi a mai da shi jidali cikin wannan addini? Idan ba mutum ba ne, menene? Mutum ne mana. Abin da yake shafan mutum yana shafarsa, yana bacci, yana cin abinci, yana zuwa bayi ya biya buƙata, duk ya tabbatar da haka da kansa. To yanzu me za ka kira shi? Wannan duk son annabi ne ai ta ihu ana ba mutum ba ne, wai so ne ake mashi. To son annabi ne za ka mai karya? Ya ce shi mutum ne, mahalicinsa ya ce shi mutum ne. To yanzu kuma wani jidali ne naka kai? So don haka take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya gajiya yau da gobe. Faƙala ya ce laita rajulan salihan min ashabi ya harisu ne al-laila, ina ma da a dace da wani mutumin kirki yau ya tsaya kula da ni. An gane? Idan ka aje mutum don ya kula da kai kan abubuwa ne da yawa. Wato wasu abubuwan ban sosai ne dogon magana. Akwai kula da lafiya, wannan daban. Akwai wanda zai so ya yi barci, ya ce wa na zo ka tsaya saboda kar wannan ya zo ya tashe ni, wannan ya mun kwaramniya. Mutum na so ya baccin awa ɗaya ko rabin awa don ya samu ƙarfi, to yakan aje wani ya kula da shi. Ina jin wannan zai zama ba ai in ba haka ba ina. Akwai maluma waɗanda suke samun haka. Akwai malami na yakan ce zo ka tsaya zan yi bacci, duk wanda ya zo ya tsaya sai na tashi. Kuma yana da gaskiya, tun ya kai ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3 dare bai bacci ba, ya fara rintsawa daga zaune an kira asuba, ya zo ya ba da sallah, ya ɗora karatu sai an yi azahar, haka zai yi wunin bai samu ya rintsa ba. Idan abubuwa suka gagara dole a rintsa, saboda ɗan adam yana mai yana bacci, mutum ne. Ya ce ina ma da a samu wani mutumin kirki ya kula da ni. Kala ta ce fasami ina sauta silahin, sai muka ji kaɗawan makami. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man haza? Annabi ya ce waye mai makamin nan? Faƙalu suka ce Sa'ad ibn Abi Waqas ya Rasulullah, Sa'ad ne. Eh, haka ne ko? Kai kala shi da kansa ya ce ni ne Sa'ad ibn Abi Waqas, ji'tu ahrisuka, na kawo kaina ne in baka kariya ya Rasulullah. Su ke bijiro da hidima ga manzon Allah. Ana ganewa? Annabi yana fatan ina ma a samu, shi kuma lokacin ya zo ya yi. Eh, na zo in baka kariya ya Rasulallah. Faqalat Aisha, Aisha Allah ya kara mata da ta ce fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sami'ina ghatitahu.
Annabi ya kwanta ya bacci, kuma baccin ya ɗauke shi sosai har sai da muka ji sautin baccinsa. Ai an san sautin bacci, idan mutum ya yi bacci akwai yadda za a gane wani lalle ya yi nisa. To sai da muka ji ghatitahu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kala ya ce waqa fi nafsi khawfun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Sa'ad ya ce ina zaune sai na ji tsoro ya kama ni game da manzon Allah, sai na ji ban natsu ba, annabi yana buƙatar wani a kusa da shi. Faji'tu ahrisuhu, na zo don in kare manzon Allah. Fada'a lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya masa addu'a ya roƙa mai Allah akan wannan aikin da ya yi na alkhairi. Ana ganewa? Sai annabi ya masa addu'a. Wannan zai gwada maka idan aka samu lalacewar zamani, to dai ana iya samun waɗanda za su ba da kariya, ko mu mu je mu nema wa maluman mu kariya. Jama'a mun gane wannan daga 'yan shegantaka. Don idan kuka sanya idanu ga 'yan duniya sai su yi ta kashe maku malamai. Ana ganewa ai? Akwai malamin da sai ku shekara 100 ba ku haifar da irin shi ba, sai dai kame kame. Ba dogon misali zan yi ba, kowa ya san misali, ko ba haka ba? Akwai mutuwa ɗabi'iyyan wanda mutum ya mutu ne lokacinsa ya yi, wannan kuma daga Allah ne. Ku ta neman ilimi kafin malamai su mutu. Amma wani abun kuna ji kuna gani za a murƙushe muku malamai. Wani malami a ce an sace shi, ai kuna na aka ce an yi sallama da ka, duk mai shekaru ya san wannan. Wannan a Kaduna ne, wani malamin addinin musulunci aka yi sallama da shi a gidansa. Yau magana ake ta sama da shekara 30 magana kenan, ba malamin kuma ba wanda ya san inda ya yi, ba labari, sama da shekara 30 malamin sunna. To kuma ga maganar Malam Ja'far, ga maganar Malam Albani. An gane ai? Idan zamani ya lalace to dai Malam Umar dan Meshiya suna da yawa. Ina abin nan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa duru ma'az zamani haithu dara, duk yadda zamani yayi kuma ku bi shi. An fahimta ai? Yadda zamani ya karkata kuma ku karkata can. Lalura takan sa ku yi wani abu. Ga ka'ida mun karanta da ku a baya, sahabbai da tabi'ai za a ga mutum babba ne amma shi kaɗai yake yawo. To amma yanzu akwai mutanen da za su yi yawo yau su kaɗai ba za su kwana ba. Kuma kun san haka. Cikin malaman addini da dattijan ƙwarai, dattijai na ƙwarai da sarakuna, da za su yi yawo su kaɗai ba su kwana. Wani kuma ba abin da ya ci ma wani, ba abin da ya sha ma wani, kawai ka ce 'yan iskan zamani ne. Da fata an gane wannan. To kaji ya za a buwa na murkushe. Yanzu kai in dai malami ne mai nagartan Malam Albani, Malam Albanin Zaria, fitar da malami ƙwararre, malamin duniya mai ƙwaƙwalwa irin ta Malam Albani, da hazaƙa irin ta Malam Albani, da hadafi irin na Malam Albani, to malam ba za mu ce ba za a yi ba, amma za a yi aiki kafin a haifar da irinsa, za a aikatu. To kaji haka nan Malam Ja'far, ka ɗauka Malam Ja'far bai da aiki sai fassara Alƙur'ani, tunda Allah ya sa fassararsa ana ganewa, don abin daga Allah ne. Akwai wanda ya fi Malam Ja'far karatu, zai zo yana tafsiri ya ta yi ana gyangyaɗi don ba a ganewa. Amma shi Allah ya sanya ganewa a harshensa ana fahimta. Ashe kenan jari ne gare mu, jari ne ga al'ummanmu. Haka nan za a zo a tuntsurar da irin waɗannan malaman. Kuma har yanzu ba an daina ba ne, a'a, musamman irin wannan lokaci na siyasa, da waye da waye matsala, ya za a yi musu a tara a tara a kashe su. Na faɗi wannan a wannan mimbari, ina maimaitawa, ka ci gaba da aiki kafin ranar da za a kashe ka. Kuma ana kashe mai amfani ne. Shi sa muna faɗin wannan ne don al'ummar mu ta zama a faɗake. In tana da abin yi ta yi, idan ba ta da abin yi to ta haƙura, Ta karɓi wada inda ta samu kanta a ciki, a kashe wanda za a kashe lokacin da za a kashe, a wayi gari kun koma kuna sabon gini. To kaji, kuma haka lokacin Boko Haram, abu ne da aka ƙirƙire shi da rana tsaka a kashe matasan musulmi, a haifar da matsala. Irin haka dai za a yi ta yi. Yau a ƙirƙiro wancan a rage mu, gobe a ɓantalo wancan a kashe mu, jibi a ƙaro wannan, haka dai za a yi ta tafiya. To dai tunda an samu wani ya zo yana ba annabi kariya domin annabi ya yi mai ya samu ya bacci ko, to ma iya cewa in zamani ya juya babu laifi mu nemo masu kare malumanmu da dattijanmu da shugabanninmu su ba su tsaro idan buƙatar hakan ta taso. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. To wannan kenan. Shahida Sa'adun radiyallahu anhu al-mashahida kullaha. Sa'adu dan Abi Waqas ya samu halartan al-mashahid, duk wani yaƙi da annabi ya je, wa ta'addadat butulatihi, gwarzantakansa wato ta yawaita. Ana ganewa? A kowane yaƙi ya gwada cewa shi gwarzo ne. Fa fi yawmi badrin intalaqa al-batalu ila ardi al-ma'araka yajurru ko ma'ahu akhuhu tifl as-sagir. Wannan irin barde wa kenan? Sa'adu Ibnu Abi Waqas ya tafi wajen faɗan Badar, yana janye da ƙaninsa yaro ƙarami, ya riƙe hannun ƙaninsa sun tafi wannan yaƙi. Shi ya isa namiji, amma ƙanin nashi yaro ne. Me sunan yaron? Umair Ibnu Abi Waqas. Wannan Sa'ad Ibnu Abi Waqas, wannan kuma fa Umair Ibnu Abi Waqas, tasgiri na Umar ko. Wallazi lam yablug sinnal bulugi, wanda ko shekarun balaga yaron bai kai ba, kenan yaro ne mai ƙarami. Illa annahu aba illa an yuqatil. To fa yaron an yi juyin duniya ya ce sai ya yi fada. Yaro ne ƙarami. Aba illa an yuqatil. Falamma alima annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bihi, da annabi ya samu labarin an zo da yaro wanda shekarunsa bai kai shekarun fada ba, an zo da shi filin daga, amara bi raddihi li sigari sindihi. Annabi ya ce a mai da shi saboda ƙarancin shekarunsa. Fa Abul gulam, yaro ya ƙi, ya dage. To dai tunda ya cije an matsa ya matsa, fa ajazahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ajazahu nabi, annabi ya ba da dama cewa a sa sunansa a cikin sojoji. To kaji, a sa sunansa. Malam, wanda yake yaro ya shigar wa annabi fada, yaro ƙarami za a yi fada da annabi, za a yi fada da addinin annabi. Wannan yaro ya shiga faɗan bai balaga ba, yaro ƙarami bai shiga faɗan ba sai don ya kare annabi Muhammad, bai zo faɗan ba sai don ya kare addinin annabi. Malam, ka san wannan yaron ya samu horo, wannan yaron ya samu tarbiyya, yaro ya samu shekaru ne ba su kai ba, amma zuciyar ta kai, an yi aiki a kanta. To kaji, to yanzu ko ana haihuwa 'ya'ya ne waɗanda suke rushe addinin annabi. To kaji, a haifi wanda haihuwarsa da barinsa aka yi da yafi, saboda bai cikin waɗanda annabi zai alfahari da su, bai cikin waɗanda annabi yake ƙaunarsu. Faɗa yake da addinin haika-haika ba dare ba rana. Wannan ku duba yaro ne. Kai malam, wannan magana fihi ma fihi, wannan magana abin dubawa ne. Yaro ƙarami, malam, me ya tsammanin ka wannan yaron in ya girma ya za a kare da shi? Waye muka karanta abin nan, kai subhanallahi, wanda aka ce an kashe annabi ya zara takobi ya ce sai dai maka ta ƙare. Yaro ƙarami cikin manyan sojoji, manyan barade, manyan masu ƙarfi, Zubairu ibn al-Awwam ce to sai dai a ƙare in dai an taɓo annabi. To kaji, a yau abin da ya fi bani mamaki, ba wanda ya fi kumfan baki yana ƙarya cewa su ke kare annabi da Ahlul Baiti. Ai ba kamar 'yan shi'a ko? Shi'a gidan ƙarya, shi'a gidan ƙarya da munafunci.
Malam, idan aka taɓo annabi baka jin sautin ɗan shi'a ko ɗaya, shiru za ka ji da an taɓa annabi. Ku kiyaye wannan, duk wata waƙi'ar da za ta faru a taɓo daraja annabi baka jin ɗan shi'a ƙala bai cewa, ko jaridarsu ko gidan talabishin ɗinsu, babu abin da ya dame su, domin ƙarya suke, ba su tare da annabi, ƙarya suke. Mu kuma cikinmu akwai mutane kala biyu masu ba mu matsala. Su ne munafukai da matsorata. Akwai wani ba munafuki ba ne, amma cikakken matsoraci ne. Idan ya ji an yi wata magana sai ya firgici, duk ya biya damu, kai ba abin da zai faru, saboda matsoraci ne, zuciya ta tsinki. Wani ko malam tsantsan munafuki ne, baya kallon wanda suka taba annabi, abin da yake kallo menene martanin da aka maida ma waɗanda suka taba annabi. Jama'a muna gane wannan. Don haka wani to dai yuridu an yakhruja bi aqallil khasaratayn, sai tunda asara biyu ce ta haɗu, bari ya duba karama ya faɗa mata. To wace ce zai faɗa mawa? To gara dai ɓangaren to inda dai abin za a duba a yi sulhu, a yi nasiha, kila ba su fahimta ba ne, ko kuma jahilai ne, ko ba kai mahaukata ne masu zagin annabin nan, mahaukata ne, jahilai ne, mahaukata ne. To kaji da wannan kalma zai samu ai ya fake, abin baya so a yi martani, amma zai fake da wannan kalmar cewa ai jahilai ne, ya yafe masu. Allah ya gyara zukatanmu. Allah, in kana karanta waɗannan mutanen, abin da zai taso maka shine to wai waɗannan inda za su nan za mu kuwa, ko ƙarya muke wa kanmu? Waɗannan mutanen aljannar da muke nema fa ita suke nema, amma fa aikinsu ya saba da namu. To kaji, to dai yaro ya ce sai ya yaƙi don ya kare manzon Allah. Wa talaqal farisani yuharwilani ila sahatil qitali. Yanzu tunda annabi ya ba da dama, ga waɗannan barade guda biyu, Sa'adu Ibnu Abi Waqas da Umair Ibnu Abi Waqas, suna gaugawa suna kai komo a filin yaƙi, su buga nan su buga nan, ga yaro ga yayansa. To kaji, wantahatil ma'arakatu bi nasril muslimina. Aka gama yaƙin Badar, musulmi suka yi nasara, aka cimma abin da ake so a cimmawa. Wa shahadatul gulami Umaira Ibnu Abi ko Ibnu Abi Waqas. Yaƙi ya ƙare da mutuwar wannan yaro, an kashe shi. Ana ganewa in yanzu ne za a ce me ya kai shi, yaro ƙarami kaza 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 kaza, ko ba ka ba? Malam, munafukai suna da salo, tsohon salo da sabon salo. Sai dai in ka san ma'aunin munafukai, to da zaran munafiki yayi magana zaka ji bakin shi yana warin munafunci. Bare kuwa ka karanta 50 alamatan lil munafiki, alamomi 50 na munafukai. Da zaran munafiki yayi magana zaka ji bakinsa na warin munafunci. Wannan wari ma'anawi, an gane ai. Kar ka je kana sun na bakin mutane, a kai ma ka gane abin da ake faɗi. To kaji, yanzu wannan yaro wai wannan martaba ce gare shi ko kaskanci? Yaƙin ya ƙare, ya dafa wa annabi, annabi ya samu nasara, amma kuma shi ya rasa rayuwar shi. A filin alkiyama ce kun ga wannan yaron shi ne wanda ya je taya annabi yaƙi, a nan ma ya rasa ransa. Kai ka haɗa kanka da wannan? Malam, kai ka san ina. To dai yaro ya tafi. Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da wannan yaro. Wa ana akhihi, Allah ya yarda da dan uwansa Sa'adu kenan, allazi a'addahu wa rabbahu, wanda ya shirya wannan yaro ya masa tarbiyya. Wa ada Sa'adun radiyallahu anhu wa'adahu ila al-Madina. Sa'adu ya riƙe dan ya riƙe kanansa an tafi yaƙi, amma ya dawo shi kadai, can ya binne shi, shi kadai ya dawo. Mun san yanzu zamani ya wuce da za a ce wai yaya yana tarbiyyan kani, sai abin ya zama wani bambara kwai ko? Ka rasa karatun da za a yi.
Karatun ne ga ya kwanci mu dai wuce. Wala yansa tarihu li Sa'ad radiyallahu anhu mawqifahu al-basila fi sariyati Ubaidata ibn al-Harith. To dai musulunci ba zai manta ba, tarihi ba zai manta wa Sa'ad abin da ya aikata ba, irin rawar da ya taka na jarumtaka, albasil na jarumtaka fi sariyati Ubaida. Sariyan nan, yaƙin nan da aka tafi na aike wanda annabi ya aika dan uwansa Ubaidata ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Ban gane, dan uwan annabi ne, ya musulunta da wuri, an yi gwagwarmaya da shi da dama. Shi ma dai ana faɗin cewa a yaƙin Badar ya rasa ransa. Indama aka da lahu sallallahu alaihi wa sallama liwa'an fi 60 rakiban min al-muhajirin laysa fihim min al-ansari ahad. Annabi ya haɗa mai sojoji guda 60, kowa bisa doki, gaba ɗayansu 'yan Makka ne, ba ɗan Madina. Aiki za a inda za a je, wanda suka san wuri su aka tsinci aka aike su. To kaji, eh, wa kana awwalu man rama bi sahmin fi sabilillahi, ko haka ne? Sa'adu ibnu Abi Waqas radiyallahu anhu. Wanda ya fara harbi a wannan fada shine Sa'adu ibnu Abi Waqas. Akwai suna da mutum zai yi, kai ba ka iya canja wannan sunan, ya riga ya yi wannan sunan. Domin suna daga wane ne? Daga Allah ne. Mun gane magana? Suna daga wane ne? Daga Allah ne. Eh, idan ka ji an ce wane ya kafa tarihi, shi ya fara yin kaza ko shi ya fara yin kaza, ba ana samu a tarihi ba, ko dai tarihin addini ko tarihin 'yan duniya, ai ana samu ko? Yawwa, wani ma a tarihinsa ce wane shi ya fara kawo giya garin nan, ba tarihi ya kafa ba? Ko ba haka ba? Wani a ce shi ya fara kafa masallaci a garin nan, ba tarihi ya kafa ba? Kowa yana kafa wa kansa irin tarihin da yake so ya kafa wa kansa. To kai ba kai za ka kafa wa kanka tarihi ba, a'a, shi tarihin ne ke kafa ka. Mu kalli magana, ba kai za ka kafa wa kanka tarihi ba, a'a, shi tarihin ne zai kafa ka, kuma ya kafa ka a cikinsa ya maka gurbi. Shi yasa ilimin tarihi waɗanda ba mu ba ba su yi wasa da shi ba. An gane ai? Yanzu da za a ce ga wani a makaranta yana karanta history, wasu ma dariya za su yi, suna ganin ba zai samu aiki ba. Ko ba haka ba? A ce mai ka karanta, ce history, sai a kilkace da dariya. To dai ana mai kallon biri yana mana kallon ayaba, domin wanda ya san tarihi malam, to kusan ya shige gaban mu a ilimi ƙwarai kuwa. Kuma tarihin kowane iri, tarihi da kake gani yana da mahimmanci kuma ya wuce duk yadda ake tsammani tarihi. Kuma wannan tarihin an cuce mu da shi, an yi mana illa da shi. Amma nan kusa ka karanta Manhajul Yahud fi Tazyifi Tarikh, sunan littafi ne, irin salon da Yahudawa suke bi wajen canja tarihi. Da ji ba ku fahimci maganar da ba, ni kaɗai nake yin ta. Littafi ne da ke fallasa irin salo da Yahudu suke bi na canja tarihi. Tarihin musuluncin sun canja shi. In baka fahimta ba, ka ɗauko nan kusa Ɗan Fodiyo. Idan kana secondary school za a ce maka Ɗan Fodiyo mai jihad, ka ji ƙarya tsirara. Kai ka san waɗanda suka rubuta wannan tarihin maƙaryata ne da azzalumai. Babu adalci ga Ɗan Fodiyo ko kaɗan. Duk mutumin da za a yi tarihinsa a duniya sai an faro daga tarihin mahaifinsa. Haka ne ko ba haka ba? Da mahaifiyarsa, nan ake gano asalin mutum, daga ina ya bullo. Ko ba haka ba? Maimakon a ce mahaifin Ɗan Fodiyo malami ne, mutumin kirki wanda ya musulunci hidima, mahaifiyarsa malamin musulunci ce wadda a hannunta Ɗan Fodiyo ya ci Qur'ani, kunji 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 har ya girma, ga irin takalar da aka yi wa Ɗan Fodiyo, ana tsokanin shi har abin da ya faru ya faru. Ba za a yi wannan bayanin ba, sai dai a ce ya kashe mutane. Ƙarƙashin wannan tarihin yau sakamakon shi ya fara bayyana. Wai yau a wayi gari mutum ya taso yana so ya ƙala ƙarya, ya nuna cewa jihadin Ɗan Fodiyo jihadi ne na Fulani da suka yi fada da Hausawa, suka ci mutuncin Hausawa, suka kora gwamnatocin Hausawa, suka kafa gwamnatocin Fulani. Kun san wannan manufa?
So ake a raba musulmi. Iya manufar kenan, raba kan me musulmi. Ai wanda yake so ya raba Bahaushe da Bafulatani ai ya makaro. Duk wanda ka ɗaga a cikin mutum 10, 8 za ka ga Bahaushe ne Bafulatani. Ko ya aurar da yarsa ko kanwarsa gidan Fulani, ko ya auro daga gidan Fulani. Amma dai ana amfani da wannan dama wajen ganin an raba kanmu. Masu yin wannan magana kila duk kun ji wani clip ko da ƙaryar da ake a ciki, da kuma wayi gari wai arnan Kaduna, arnan Kaduna fa, ku sauraren da kyau, arnan Kaduna ba ka tafi ko wata ƙabila arnan Kaduna, wai shi zai maka bayanin asalin ruga. Kila kun ji wannan clip yana yau, wai asalin ruga, kalmar ruga me take nufi? Asali Fulani da wannan kalmar ruga sun ɗauki Najeriya duka tasu ce, don haka suke yaƙi su tashi kowa daga inda yake su kafa ƙasa. Wai wannan malam an zalunci tarihi. Mutumin da bai da asali akan dutse yake, a ɗaga mai abinci isa ko a bashi abinci ya ci, bai da wando. Shekaru kaɗan baya mu muka fara bashi wando ya sa, wai yau shi ne zai dubi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai baba shi ce alwadaran na kai lalaci. Waɗanda suke yan bokon suna bani mamaki, bokon su ba na kare addini ba ne, shi yasa bai da albarka mafi yawa. Amma in ba haka ba, ta ya mutum zai zo ya karya? In an ci gaba da faɗin wannan magana kai baka yadda ba, ɗanka nan gaba zai zo ya yadda da wannan magana. Ba propaganda ba ce? Propaganda ce, ƙarya ce. So da haka mutum ya sani ba shi zai kafa wa kansa tarihi ba, a'a tarihi ne zai kafa ka a cikinsa. Idan kai wani abin da ya dace a faɗe ka a tarihi, shi tarihin zai samu inda zai aji ka. To kaji, in dai kai aikin alheri, kuma wannan mu muna adalci ko musulmi ko ba musulmi ba. Yanzu a ga an zo ana tarihin wanda ba musulmi ba ya yi wani alheri a ƙasarsa, sai ka ga ana tarihi ya faɗe shi. Kuma a cikin tarihin musulunci akwai wannan, arne ya yi abin kirki musulunci ya faɗi, saboda musulunci baya zalunci. Ko ba haka ba? Ɗaya akan Abu Lahab da Abu Talib, musulunci yana faɗin abu ɗaya akan Abu Jahal da Abu Talib. So da haka kada mu yi wasa da tarihi, kuma tarihi ko na unguwarku ne. Jama'a muna gane wannan? To kaji, mu da muka kafa wannan daula, wannan daula da muke ciki yanzu muke magana da kai, daula ce da mutanenmu suka kafa ta. Amma yau abin da ake ce mana baƙi a garin nan, ko ba haka ba? Me sunan mu a garin nan? Shin ba ku faɗi ba? Ko an ku ba a faɗa maku haka? Eh? Baƙi. Baƙi. Wannan kalma ta baƙi haka ake kiran ta. Aka yi wani gori cewa kai baƙo ne. Shi ma ya dubi wanda ya mai gorin ya ce ƙwarai kuwa, ai kai ma ɗin baƙon safe ne ya sauƙi baƙon yamma. Ai an gane? Ce ba nan kakanku ya tafi Zaria ba, ya je nuna wa iyayenku garinku, ce ko da wata ran an kore ku ana shi kai ma baƙon safe ne kai ka sauƙi na yamma. Ai kun gane magana shi? To mu je. To shi dai tarihi haka yake, kai dai ka yi aikin alkhairi, tarihi zai kafa ka kuma zai bayyana ka. Hatta kana Sa'adun yafkaru wa yaqulu, Sa'ad yana alfahari yana cewa inni awwalul arabi rama bi sahmin fi sabilillah. Farko da ne harbi da abin harbi. Wa fi gazwati Uhud, a faɗan Uhudu, ahata al-mushrikuna bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ihatatal qaid bil mi'sam. Kafirai suka yi wa annabi ƙawanya yadda ka san awarwaro ke wa hannu ƙawanya. Wa tafarraqa al-muslimuna fi mayadin al-qital. Musulmi suka watse a cikin fagen yaƙi al-mutalatima wadda ke dukan juna, mai tumbatsa da mutane. Filin yaƙi ya cika da jama'a, aka watse aka bar manzon Allah. Walam yafaqa ma annabi sallallahu alaihi wa sallama ghaira nafarin qalilin. Ba wanda ya rage tare da annabi sai mutane yan kaɗan. To daga nan ne waƙafa Sa'adun yunafihu an habibihi alaihi salatu wassalam. Nan ne Sa'adu ya tsaya yana ba da kariya ga masoyinsa annabi Muhammad.
Wa nafala nabiyyu alaihi salatu wa salam kinanatahu li Sa'ad. Nan ne annabi ya cire 'ya'yan kwarinsa, ana ganewa? Annabi ya ciro 'ya'yan gaba ɗaya daga cikin wato abubuwan harbi ya miƙa wa Sa'ad. Allah ya ƙara wa Sa'adu yadda. Annabi da kansa yake cewa irmi fidaka abi wa ummi. Abinda wani bai taɓa samu ba sai Sa'ad. Ba a taɓa samun wanda annabi ya ce uwata da ubana fansa ne gare ka ba sai Sa'ad. Annabi ya ce harbe su, irmi fidaka abi wa ummi, harbe su. Malam wanda annabi ya yarda da shi mun yarda da shi. Duk abin da za ka faɗi mun san ƙarya kake. In dai annabi na son mutum to ko tambayi dalili ba mu yi, bare ma ga dalilin mun sani. Yaqulu Ali radiyallahu anhu ma sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama jama'a abawaihi li ahadin illa li Sa'ad ibn Malik. Sai ga Sa'ad dan Malik ya ce ban taba jin wani annabi ya ce fidaka abi wa ummi ba sai Sa'ad dan Malik. Waye Sa'ad dan Malik? Sa'ad ibn Abi Waqas. A ranar yaƙin Uhudu ya ce irmi fidaka abi wa ummi. To kaji ma a'azamahu min wisamin. Da shi din da ai na fassara ne na wuce. Fa inni samituhu yaqulu yawma Uhud, shine ba irmi fidaka abi wa ummi. Ma a'azamahu min wisamin wudi'a ala sadri Sa'ad radiyallahu anhu. Kai wannan suna, wannan siffa ta kai girma, girmanta ya kai girma. Wannan laƙabi wisam, laƙabi ya kai laƙabi wanda annabi ya ɗora shi a zuciyar Sa'ad. To kai koya wa annabi aiki, ransa ya saida don ya ceci manzan Allah. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihin mutanen da wani bawa ne kawai wajen kare mai gidansa ya rasa ransa, wajen kare mai gidansa ya rasa ransa kuma ya mutu da mutunci. Mutum nawa ne ya mutu wajen kare matarsa? Duk lokacin da ake maganar matashin nan da aka zo gidansa ya yi amarya, za a yi lalata da amaryarsa, ya ƙi yadda. Can za a Zamfara ne ko? Ya buga, aka buga, ya buge suka buge shi, ya kwale na kwalewa, shi ma aka kashe shi wajen kare amaryarsa. Malam ya mutu da mutunci. Irin waɗannan 'ya'ya su ake fatan haihuwa. To kaji ba dai duniya ba ce, yana kwance za su same shi, amma ya yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. To kaji, to amma ina eh haka ma ake, sai mutum ya ɗibi 'ya'yan ya kai. Wai aikowa fa za su yi gari suna son a ba su 'yan mata, sai a ɗiba a ba su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda ka san babu ɗigon musulunci a zukatanmu. Aikowa za su yi gari suna son matan aure kaza, suna son 'yan mata kaza, suna son zawarawa kaza da adadi, sai a samu 'yan rakiya a ji a kai musu don kada su kawo hari. Sai ko ba su daina kawo harin ba. Akwai harin da ya wuce wannan? Ai sai ku ɗauka Allah ya kawo muku lokacin mutuwa mai daɗi. Haƙura ake a mutu ba don ba a san duniya ba. Haƙura ake a mutu. Idan mutuwa ta kama, abin nan menene wannan da aka zo kashe shi, Farisu Bani Umayya. Farisu Bani Umayya. Wane ne abin nan, Abbad yake ko Ubaid Ibnu Muawiya, sunansa dai ɗaya daga cikin 'ya'yan Muawiya Ibnu Hisham. Lokacin da Banul Abbas suka ƙwace daula, kowa ya watsi ana gudu. Aka ce kai ba za ka gudu ba. Ya ce ga dai ku masu gudun ga 'ya'yana nan tun da yara ne ƙanana, kar su zama bayi, in suna da rabon su sha su sha. Yake cewa ɗaya daga cikin 'yan uwansa, yake cewa ne ka aje wannan girman kan naka ka zo mu gudu. Ya ce ka ƙi guduwa ne hatta la yuqal farra farisu bani Umayya, saboda kada a ce babban kwamanda wanda aka ba shi laƙabin Farisu Bani Umayya a ce ya sa kafa ya gudu a yaƙi. Ya ce a'a, duk inda za mu je za su bi mu. Idan mutuwa ta zo fasairan ilaihi sairan jamilan. In dai mutuwa ta riga ta zo, mutuwa ce to ko dai mu samu nasara ko mu tunkari mutuwan, fasairan ilal mauti sairan jamilan, ka tunkari mutuwa tunkara mai kyau. Wato malaye da ka san ka ɗaura musulmi, kai ta ɗura musu musulunci na a zuciya, ka kama musulmi ka ɗaure turke turke, kai ta ɗura musu musulunci don sun zama wasu mutane daban. Kuma sai a je wa'azi fa za a Musulmi su taru za a yi musu wa'azi, maimakon a gaya musu wannan musuluncin, malam, sai a yi ta ɗauko abin da yake ƙarya ana gaya musu. Wallahi bai da asali a musulunci, kai daga ji ma ka san wannan ba musulunci ba ne, kuma a kyalkace da dariya. To wannan dai lakabi girma ne, kuma dai ya kai girma. Wa hadhiya bi maziyatin ukhra, kai ba nan ya tsaya ba, Sa'adu ya samu wani girma na daban. Falaqad ra'a an yaminin nabi sallallahu alaihi wasallam wa an yasarihi rajulaini alaihi ma thiyabun bidun yuqatilani ashadda alqitali. Sa'ad ibn Abi Waqas a yaƙin nan ne Allah ya buɗe masa mala'iku ya gani da idansa, babu wanda ya gansu sai shi. Ana yaƙi, Allah ya sako da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da siffa ta mutane da fararen kaya, ɗaya a daman manzan Allah, ɗaya a hagun manzan Allah. Ana kafsa yaƙi, suna yaƙi mafi tsananin yaƙi. To kaji, Allah ya nuna wa Sa'ad ibn Abi Waqas ya gansu baro baro, ba mafarki ba, baro baro ya gansu. Kaga wannan abu ne wanda Allah ya keɓe shi da shi. Kai malam, ka zama na Allah ka gani. Matsalar fa da kuke ga muna ciki fa ba na Allah ba ne mu da gaske. Idan za a zo a yi zube ban ƙwarya ta ko malam, za ka samu ba na Allah ba ne mu, sai a baki. Idan da na Allah ne za mu sha mamaki, ba mu wulaƙanta haka, ba mu samun kanmu cikin wannan yanayi. Idan mutum ya zama na Allah, lokacin da Allah zai bashi wani girman shi bai ma sani ba, Allah zai bashi girma a nan duniya. Don haka ya samu wata maziyya ukhra. To kaji, ya ce ma ra'aituhuma qabla zalika wala ba'dahu. Daga ran nan kai in ba ran nan ba ban taɓa ganin waɗannan mutane ba, kuma bayan ran nan ban sake ganin su ba, ya'ani Jibrila wa Mika'ila. Lakin na azam butulatil batali, kai mafi girman jarumtaka wannan jarumi, kanat fi harbil fursi, yaƙin da aka yi da Furs. Fa inda ma asama al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an yaqdi ala al-fursi wa yuzila dawlatahum. Lokacin da Umar ɗan Khattabi ya ɗauki azama zai gama da 'yan bautar wuta Farisawa, ya kau da gwamnatinsu mai ƙarfin nan, gwamnati mai ƙarfi kamar shari'a, gwamnatinsu yana so ya kauda ta, wa yajtaffa wasaniyatahum, ya tuge wannan bautar gunki nasu, wa yamhu wa dinal majusiyya. Umar ya ɗauki niyya zai shafe addinin bautar wuta. To daga nan ne arsala kutubahu ila ummalihi fil afaq, ya aika da wasiƙu zuwa ga gwamnoninsa a garuruwa daban-daban. Me ke cikin wasiƙa? An arsilu ilayya kulla man kana lahu silahun aw faras. Duk wani musulmin da yake da doki, duk musulmin da yake da mai makami, a turo mun shi. Kun gane magana? Za a yi kifa ɗaya mai wahala, za a yi karon batta na ƙarshe, ko mu ko su. Waɗannan ƙananan marasa kunyar da ke dajika, malam, idan aka yi kukan kura aka faɗa, ba wanda zai tsallaki. Ana gane waye? Na ba za mu iya ba. Haka za su zo su yi ta ɗaukar mu daidai. Kukan kura za a yi, malam, sai an shiga dajin an fita an nemi ɗaya daga cikinsu an rasa. Eh, nakan tuno irin farauta da muke zuwa daji, kaga irin kilomita nawa muke kwabarin duk dajin nan. Idan akwai wani bakon abu wanda ba raba mu gan shi ba, bana mun gan shi, mun san wannan abun sabon zuwa ne, saboda mun san dajin. Karnukan da ake zuwa da su sun san dajin. Bari a ce maka mutane adadi mai yawa, as-sawadul azam, amma a ce wasu 'yan ɗaiɗaiku, idan ma ana tana ce musu yalla bai. Ba ku ji odiyon wanda yake maganan karɓo dan uwan shi ba, wanda ɓarawan ya ce na kashe mutum biyu, ka gani ko? To cikin mutum biyu da na kashe, wane da wane kenan. Sai ce to ka gani ma bai, ka kashe min mutum guda. Ya ce ai na ce maka in ka kwana yau baka kawo miliyan 40 ba, to dukkan su kowa zan jefe shi da harsashi. Ba haka na gaya maka ba? Ce to ai na ce maka muna kan nema. Yallaɓai, ka yi haƙuri. Ɓarawo ake ce mai yallaɓai, shi ne yallaɓai. Ya ce to dai gobe in dai ban ga miliyan 40 ba, to zan ƙara za ka sake yin jana'izar gawa biyu. Mutum yana magana bi izza. Ba nan na gaya muku wani wanda aka kama wurin mu, shi ma na so a karɓo shi ba. Shi babban ya ce miliyan 20.
Sai ƙaramin ya ce ya rage miliyan 10, a kawo 10. To cikin 10n ana neman ragi. Shi wanda yake waya da su ya ce, malam, ka ce mai suna ka? Cewa ne. Ce to da kai da ƙanina ne da miliyan 10 duk kun ci kaza kaza. Malam, kaskanci bai zo al'umma ba. Wai mutane na jin daɗi, gwamnati ta ce su kare kansu. Ka ji daƙiƙan mutane, ku da can ba ku da tunani. Wanda irin daƙiƙanci ke damun mutane. Wai daɗi ake ji an ba su dama su kare kansu. Kai dama baka da niyyar kare kanka. Shi wancan dama wa ya karɓa ya sai makami? Eh, to kai ma baka san yadda za ka yi ba. An zo an tada wancan garin, an tada na kusa da shi gaba saura garinku, amma har yanzu baka fahimta ba. Muje duk wanda yake da makami, wannan yaƙin ba a ɗauke wa kowa ba. Au najdatan au ra'ayi, kai duk wanda yake da wani ƙarfi da zai ba da wani taimako, au ra'ayi, kai ko shawara ce muna neman shi. Au maziyatin min ko min shi'ir, duk wanda ya iya wata waƙe ko waƙa ka iya za ka ziga sojoji, zo muna neman ka. Au khitaba, ko a samu wanda suka iya huɗuba da magana, au gairiha, kai ko me za ka ba da gudunmuwa mimma yujidi alal ma'araka, in dai zai taimaka a yaƙin ka zo ka taimaka. Jama'a muna gane wannan? Yaƙi za a yi na ƙarshe, daga shi an gama. Wallahi wannan abin da ko ga ana yi, dole al'umma sai ta ɗauka wa kanta wannan. Ka je ka duba ya aka kauda Tatar. Shi yasa in ba tarihi ba dole mu ruɗe ba. Eh, malam, al'umma ce fa in ka tambaye mutum mai sunan baban kakan shi bai sani ba. Kuma haka muke ce wani ya sunanka, sunan kakan shi, shi ma kila ya taba ji ne. To baban kakanka ba ce eh, to nan fa ɗaya. Kuma an tafi kenan haka. To wanda bai san sunan baban kakan shi ba, shi zai san tarihin shekara 1000? To dai haka. To kaji mawaka sun taka rawa, mawaka na ƙwarai fa sun taka rawa wajen ziga sojoji da ƙarfafa wa sojoji gwiwa wajen yaƙi da yin abin da ya kamata. Ba irin waƙe-waƙen waɗanda muke da su ba, irin su Rarara da ire-iren su, wannan duka rabu da waɗannan, ba su da amfani gare mu. Faja'alat wufudul muhajirina tatadaffaqu alal Madina. Malam, sai gashi muhajirai suna ballowa Madina, suna an tayowa min kulli hadabin wa saubin, ta kowane kwararo, ta kowane tudu. Falamma takamalat, da aka wayi gari sojoji sun gama haɗuwa, domin Furs ɗin malam gwamnati ce ta shekarun shekaru ɗaruruwa, faɗa da su sai an shirya, kuma dole ana so a kau da su. Aka gama taruwa, matasa, dattijai. Kai in ka je ka duba tarihi, wannan yaƙin hada guragu, hada makafi. Akwai makahon da ya zo ya tsaya, aka ce kai an ɗauke maka, ya ce a'a, ai Allah ya ce qatilu fi sabilillahi aw difa'u. Allah ya ce ko dai ku yaƙi saboda Allah ko ku yi mai aw difa'u. Me difa? Kuma tsaya a gaiwanku a ga adadinku. Ya ce idan muka tsaya za a ɗauka mu 100 ne, za a ɗauka ni ma mai amfani ne, kawai zan tsaya ne a gani, kawai in tsaya a ga yawan mu. Idan aka samu makafi 100 masu ido 10, sai a ɗauka mutum 110 za a faɗa da su. Haka sun yi a widifau. Malam, mutum ya fahimci musulunci an huta. Matsala shine ba mu fahimci musulunci ba, kuma kullum fahimtar musulunci na ƙara ƙwace mana. Aka cika Madina ta ko'ina. Akhadha al-Faruqu yastashiru ashab al-halli wal aqdi. To yanzu an gama sai aiki mai wuya, an gama mai sauƙi, an gama tara soja, amma yana shawara da waɗanda suke manyan gari. Man yuwallihi alal jayshil kabiri, wa zai ɗora akan wannan rinduna ta yi aikin da ake so ta yi, wa yusallima ilaihi qiyadatahu, ya miƙa masa jagoranci. Faqalu bi lisanin wahid, mutane suka ba da shawara da harshe ɗaya, suka ce al-asadu adiyan, a nemo firgitaccen zaki, firgitaccen zakin nan Sa'ad ibn Abi Waqas, shi zai iya wannan aiki. Malam, ka je kai ta aiki, radda aikin ka ya taso mutane da kansu za su nuna ka su ce kai za ka iya. Fastada'ahu Umar radiyallahu anhu, Umar ya kira shi, wa qada lahul jaysha, ya ainihin mika masa wannan rinduna gaba ɗaya a hannunsa.
To za mu ji yadda al'amarin ya kaya. Mai runduna ta haɗin gwiwa suka ɗauki azama za a yi karan batta. Wa kafa Umaru yuwaddi'uhum wa yusi qa'idahum. Umar ya tsaya yana musu bankwana, yana yin wasiya ga jagoransu, yana cewa: ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an qila khalu rasulillah. Kada ya ruɗe ka dan ka ji ana ce maka kawun manzon Allah. Kada wannan ya ruɗe ka, ba ruwan Allah da wannan nasabar. Wa sahibu rasulillah, kar ka ji ana ce maka sahabin manzon Allah, kada wannan ya ruɗe ka, ba ruwan Allah da wannan. Fa inna Allah azza wa jalla la yamhu sayyi'a bi sayyi'i. Jama'a, kun ji inda matsalar mu take. Allah bai shafe datti da datti. Bai yiwa ce mutane da suke cike da datti sun ci haramun, mutanen da suke cin riba Allah ya ɗora su akan wanda su kuma suna cin riba. Bai yiwa. In dai arna na cin riba muna ci. Wannan na mana misali ɗaya ne, suna da yawa. Su jangwalo kaza, mu ma mu jangwalo, to dole su rena mu. Aiko sun rena mu. Walakinahu yamhu sayyi'a bil hasana, yana goge mummuna ne da kyakkyawa. Ya Sa'ad, inna Allah laysa bainahu wa baina ahadin nasabun. Ka sani babu wanda ke da nasaba, Allah bai da nasaba da kowa, ba wani dan Allah. Illa ta'ata, abinda zai hada ka da Allah shine da'a. Fannasu, kaga mutane, sharifuhum wa wadi'uhum fi zatillahi sawa, na koli da na ƙasa a wajen Allah duk ɗaya ne. Allahu rabbuhum, Allah ne ya halicce su, shine ubangijinsu, wa hum ibaduhu, su bayinsa ne. Yatafadaluna bittaqwa, abinda ke bambanta su tsoron Allah, wa yudrikuna ma inda Allah bi ta'a. Idan kaga wani ya samu wata dama a wurin Allah, to ta hanyar bin Allah ne. An gane magana? Fanzur al-amra alladhi ra'aita an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam alaihi. Ka duba rayuwar manzon Allah, ka dubi abin da annabi ya rayu akai, falzamhu, ka lazumce shi, fa innahu al-amr, wannan shine gaskiya. Ko mutum zai je yaƙi ana masa wa'azi, mu kuma mutum zai je yaƙi ya sha giya, ya yi tatul. Kowa haramun ne ya sha wiwi, amma banda soja da ɗan sanda zai iya shan wiwi ya tatul, idanu su jajaye. Wannan kaga sakarci ne a lokacin da yake buƙata aiki da hankali, inda za ka samu matsala. Ko ina an hana shan giya, amma banda bariki. Hai, Allah sauwaƙe. Wan talaqa al-asadu bi jayshihi, haka dai wannan zaki ya fita da ainihin rundunarsa. Wa fihi 99 badariyan, yana da wanda suka je Badar mutum kusan 99, duk 'ya'yan Badar ne. An gane ma'anan 'yan Badar? Yawwa, wanda suka je Badar, wanda su an riga an gafarta musu fa, kawai nan ƙarin lada suke ne. Da za su yi zaman su gida, an riga duk wanda ya je Badar ya riga ya tsallake. To amma mutum 100 ba ɗaya suka halarci wannan yaƙin saboda su ba addinin gudunmuwa. Wa salatu mi'ati ko mi'atin wa bid'ata ashara, da ainihin 300 da wani abu da goma sha, 310 mimman kanat lahum suhba, sahabbai 310, fi ma bainahu ko fi ma baina bai'atir ridwani fa ma fawqa zalika, tun daga bai'atur Ridwan da abin da ya sama da haka. Wa salatu mi'atin, da wasu 300 daban, mimman shahidu fataha Makka ma rasulillah, da wasu mutum 300 da suka halarci fatahu Makka tare da manzon Allah. Wa saba'a mi'atin min abna'i sahaba, da 'ya'yan sahabbai sama da 700. An fahimta ai? In dai za mu yi addini nan ba 'ya'yanmu, in dai za mu yi addini nan ba jikokinmu, malam gare mu bari, dan daga kanmu ya tsaya. Ana ganewa ai? Daga kanmu zai tsaya. Dole abin da muke a masallaci suna gani, karatun da muke zuwa suna zuwa, abubuwan da muke zuwa suna yi. Ba ma fata a ce wai 'ya'yanmu su tsaya inda mu muka tsaya, ba a ci gaba ba. Ba a ci gaba ba in dai sun tsaya inda muka tsaya. A ce 'ya'yanmu su zo su yi daidai aikinmu, ba gaban da ba gaba da aka ci. Wannan ba abin fata ba ne. Sai dai su yi abin da ba mu yi ba. Tunda mu yanzu wankin hula ya kai dare, ko da za mu faɗaka mun gane cewa cikin rudani muke, inda addini ya yi daban, inda muka yi daban. To yanzu mun faɗaka mun dawo cikin hankalinmu, kamata ya mu ɗora su su ko su yi aikin. To kuma ina zamanin TikTok, Facebook, WhatsApp, social media. Eh? To kaji, Malam, ka je ka karanta tarihi ko ka saurari bayani, dala miliyan nawa aka kashe aka kafa Arewa 24? Dala miliyan nawa aka kafa Arewa 24? Su ba da ku suke ba, ku na yau. Duk da ku ma na yau din tana muku illa, amma ba da ku suke ba. Garkuwar karewa, saran da ake kawo mana, garkuwar da za mu karewa mu da ita. Kuma idan aka samu shekara 20 nan gaba, shekara 30, wanda ya rayu a cikin ku, in dai ba Allah ya kawo mana ɗoki ba, in dai ba Allah ya kawo mana wani tsari ba, to nan gaba wanda ya shekara 30 da rai zai ce ko wata ran an taɓa yin wannan magana. Ashe wannan Arewa 24 ba mu take hari ba, 'ya'yanmu da jikokinmu take hari, kuma suna da yawa. Malam, fa da aka rena Larabawa, ya kai musu MBC 1, MBC 2, MBC 3, MBC 4, MBC. Ai an gano sakarkaru ne. To kaji madal batalu wa askara bi jayshihi fil Qadisiyya. Nan dai wannan gwarzo ya tafi ya tsaya da ainihin rundunarsa a Qadisiyya. Walamma kana yawmul hariri, ranar da ake ce ma ranar takubba, haka suke mai lakabi. Azamal, saboda yadda takubba suka yi ta karo da juna, kamar yadda suke cewa. Azamal muslimuna ala an yubdi'u aduwahum, musulmi suka yi yunkurin su fara kai bara. Fa ahatu bi aduwwihim ihatatal qaid bil mi'sam. Aiko musulmi suka yi wa kafirai zobe yadda ka san awarwaro na hannu. Wa nafadhu ila sufufihi mukabbirina muhallili, suka kutsa cikin sahun kafirai suna kabbara, suna hailala. Fa idza ra'su Rustum, kai a takaita ma karatun, sai ga kan Rustum, wanda shine qa'idul fursi, shine kwamandan su, marfu'un ala rimahil muslimina, sai ga kan shi an soko kawai akan mashin musulmi. An gama yaki. Irin waɗannan 'ya'ya malam. Wa idza bir ru'bi wal hala, haiko sai ga tsoro da firgici ya dubba ne fi qulubi a'da'illah. Tsoro da firgici na shiga cikin maƙiya Allah. Hatta kana al-muslimu yushiru ila al-farisi aw ko al-farisi al-majusi, musulmi zai nuna ba farishi dan bautan wuta, musulmi ya ce mishi kai zo nan, kuma ya zo, kuma musulmi ya sare shi. Ana ganewa? Yanzu don Allah ba musulmi ake cewa kai zo nan ba? Ba haka abin ya juye ba tun daga kan Larabawan hannu. Zo nan, mutum da ko ga bidiyo a ce zo an yanka wani, sai a kira na biyu shi ma ya zauna a yanka shi. Duk ba haka ake ba. Mutum san mutuwa zai in ya tsalle ko makogwaron wani ya kama yi da su tafi taron, Allah ya taimake shi, bai rage asara ba. Haka ake yi, musulmi ya ce zo nan kuma ya kashe shi. Wa rubbama qatalahu bi silahihi, kai wani lokaci musulmi ya karɓi makamin shi ya sare shi da makamin shi. Ai kaga arha ta kai arha ko an yi mazaji. Amma al-ghanaim fa haddith anha wala haraj. Ganima kuwa duk abin da ka so ka faɗi an samu, iya samu. Wa amma al-qatla, kai matattu, kisan da aka yi cikin kafirai, fa yakfika an ta'lama annal ladhina matu gharaqan, wanda suka mutu ta hanyar ruwa, dan bayan su ruwa ne gaba kuma musulmi, sai su gwammace su fada teku su mutu. Wanda suka jefa kansu teku suka mutu, faqad balagu 30 alfan, sun kai 30,000, 30,000. Wa ba da hayatin hafilatin bilbirri wa taqwa. To dai labarin ya zo ƙarshe bayan rayuwa cike da jin tsoron Allah da biyayya ga Allah, wal ilmi da neman ilimi, wal jihadi da yin jihadi, intaqala al batalu ila al janna. Wannan dai gwarzo ya tafi aljanna tun da dama an mai alkawarin ta tun a duniya ko rai ya fita ya je alkawarin da Allah ya mai. Liyalqal ahibbata, dan ya gamu da masoya wanda shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa sabihi. To nan za mu kwana, idan Allah ya kai mu rana ita yau za mu tashi Ibn al-Hanif ko za mu ji wane ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.